Yau Kano an san mu da sarauta, yau an zazzagi sarauta. Gashi kwana-kwanan nan wani yaro shi ma ya zazzagi Malam Lawan Triumph. Kaga Ganduje bai tsira ba zagi a garin nan, Kwankwaso bai tsira ba zagi a garin nan, malamai bai tsira ba zagi a garin nan, attajirai ba tsira ba. To yau ɗungurin uwar haihuwa da hanji an zazzage mai martaba sarkin Kano. Yau jihar Kano da tarayyar Najeriya, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Alhaji Musa Nuhu Yankaba. Yau ban zo a matsayin ɗan siyasa ba, na zo a matsayin ɗan jihar Kano, mutumin jihar Kano wanda nake da kishin jihar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina alhini kuma ina cike da baƙin ciki na abubuwan da suke faruwa a jihar Kano. Yau babu yadda za a yi mutum ya yi magana a jihar Kano komai kyanta sai an juya ta an fassara ta zama laifi, an samu kafa an zazzage shi. Yau jihar Kano kwanakin baya na ji wani matashi Kantin Kwari ya ɗuɗɗura wa Hajiya Naja'atu Muhammad zagi ta uwa ta uba da ƙazaman maganganu a kanta. Yau sai kice ba 'yan jihar Kano ba, kurum saboda ta taɓa martabar Nuhu Ribadu, ta kuma faɗi hujjojinta, ta ce kuma a koma wannan bidiyo a jin ƙarya take yi. Amma wannan bawan Allah ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba, wanda kuma Hajiya Naja'atun nan ta yi jika na uku da shi. Wannan abun baƙin ciki ne ƙwarai da gaske. Bayan wannan ya zo ya wuce, muka ji wani matashi shi ma ya kama sunan Aminu Babba Dan Agundi, sarkin dawaki, ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba, shi ma yana kama sunansa yana ɗuɗɗura masa ashar da zage-zage, ƙazaman zage-zage irin na yara. Shi ma wannan abu ba daidai ba ne saboda siyasa. Sannan gashi kwana-kwanan nan Malam Hamza Darma shi ma ya shiga rediyo ya faffaɗi maganganunsa na ra'ayinsa na siyasa. Aka samu wani matashi shi ma wanda Hamza Darman nan ya yi jika na uku da shi, ya riƙa kama sunan Hamza Darma da mahaifin Hamza yana ɗura musu ashar. Yau Hamza Darma ko bai ci martaba kuma ba, ya kamata a ce ya ci martaba shekarunsa, matsayin shekara 80 da wani abu, shi ma ba a ga wannan ba. Nan kuma cikin kwanakin sallan nan kaɗan, 'yan kwanakin ba su wuce kirgin hannu ba, sai ga wasu matasa su ma abin da ya faru a ƙofar gidan Alhaji Aminu Ɗantata. Abun baƙin ciki wannan abin da ya faru kuma sai ga Ɗan Bilki Kwamanda shekaran jiyan nan yana ƙasa mai tsarki. Ɗan Bilki ka wuce shekara 70 kuma kullum kana alfahari da cewar kai ba Kano ne. To ɗungurin uwar du haihuwa da hanji, yau ga Ɗan Bilki Kwamanda ya shiga ya tsitsine wa masarautar Kano, har ya ambaci sunan mai martaba sarki ya ɗuɗɗura masa ashar. Ba muna goyon bayan sarki Sunusi ba ne, amma muna martaba wannan kujera ne. Yau Kano an san mu da sarauta, yau an zazzagi sarauta. Gashi kwana-kwanan nan wani yaro shi ma ya zazzagi Malam Lawan Triumph saboda ra'ayi na siyasa. Menene laifin Malam Lawan Triumph yayi siyasa? Kaga Ganduje bai tsira ba zagi a garin nan, Kwankwaso bai tsira ba zagi a garin nan, malamai bai tsira ba zagi a garin nan, attajirai ba tsira ba. To yau ɗungurin uwar haihuwa da hanji an zazzage mai martaba sarkin Kano yau ɗin nan. Ina amfani irin wannan abu da ake yi da sunan siyasa? Yau komai kyan abu sai an mai da shi ya zama laifi domin mutum ya samu a kafar da zai yi zage-zage. Mu martaba jihar Kano kenan. Ya kamata a daina wannan abu. Kuma duk wani dalili da zai sa yau ka ɗure-ɗuren ashar, rashin yin ashariyar ya fi mahimmanci akan ashariyar da kai. Domin ina nuna wa mutane cewar wannan abin da kuka yi fa, kar ku manta cewar 'ya'yanku suna gani, jikokinku kuma za su zo su ma su gani. Kano mai martaba, Kano mai daraja, yau maƙotanmu sai gori suke mana cewar garinmu babu manya. Bai kamata mu ci gaba da irin waɗannan ba. Wannan ba ita ce siyasa ba, kuma ba a san mutanen jihar Kano da irin wannan abubuwan ba. Ya kamata mu daina domin kar mu bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu abun faɗa. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kano da 'yan siyasa a riƙa yin haƙuri, ana mai da komai gurin Allah. Me burgewa ka zagi wani, kai ma gobe an fito an zagi naka mahaifin. Ina fata za a daina wannan abin da Bature yake cewa "not in our character". Wannan ba al'adar mutanen Kano ba ce, domin Kano an san mu da yakana, an san mu da mutunci, kuma bai kamata a ce muna cin zarafin shugabanninmu da manyan-manyanmu ba. Wannan ba siyasa ba ce, ya kamata mu daina.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.